Saboda suna sacrificing ɗin rayuwar mutane kafin su ci abinci, kuma sun ga ana ƙoƙarin hana musu cin abinci. Dole ƙarya kuke. In dai sayar da bayan Allah ne don ku ci abinci, ana ta kashe mutane, kuna faɗa cewa ana zama lafiya, in dai shine hanyar cin abincin ku, to za ta ƙare. Mu matasa ba za mu yarda da wannan ba. Ko uban da ya haife ni yanzu yana faɗa cewa a ci gaba da ana samun zama lafiya, zan ce ku zagi uban shi, ko uban da ya haife ni ne kuwa. Mutane suna mutuwa, kana tsayuwa kana faɗa cewa wai Muslim. To ƙasar ta kai ba ta musulunci ba ce. In baka labari, gwamnoni Kiristoci a Najeriya sun fi gwamnoni musulmai yawa. In baka sani ba, ka je kai ta lissafi. Mahaukatan banza. Muslim, Muslim, to za a ga Muslim, wai baka gadon addini? Wai baka gadon addini? Mutum ko bai da addini, in zai wani adalci, shi muke so kuma shi zamu zaɓa. Madadin ku bari ku dinga gaya mutane a matsayin ku na malai, ku dinga gaya mutane gaskiya ta yadda za a su zauna da rayuwarsu akan jin kai, yadda za su taimaki kansu, yadda za su fita daga rashin, yadda za su shiga cikin mutunci da kima, yadda za a ga martabar su, a dinga ba su kima da mutunci kamar yadda ake ba wa kowane yare. Duniya ta zo ta buɗe wa Afirka ido yanzu. Duk duniya ba mutumin da ake respecting irin ɗan Afirka, mawaki ne, ɗan bal ne, ɗan waye ne, amma babu mutum ƙwaya ɗaya Bahaushe naku a ciki. Ku kullum kuna nan ku gadon addini kuke, kaman ku ne dangin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ƙaryar banza, kuna ƙarya da addini, kuna ci da addini, azzalumai. Za mu yi maganin ku legally, za mu zo mu dinga maganin ku legally, za mu dinga shiga kotu da ku, sai mun ji wani constitution ne ba ku dama ku zo ku dinga yaɗa ta'addanci da hatred da ƙiyayya ma bayan Allah. Sai mun ji constitution dama ya baka ta kai exercising ɗin addinin ka, kowane addini kake yi ka yi, amma constitution bai baka damar ka dinga poisoning ɗin zukatan mutane ba. ‘Yan ta'adda kawai, azzalumai. Allah ya isa tsakaninmu da ku, tunda kun tsufa ba za mu iya mu dalla muku mari ba, amma da yara ne matasa ku, ai ba za mu je wani magana. Yara za mu sa su za mu kamo muna ku, su kamo muna ku, mu cire muku kaya, mu cire muku wando da riga, mu zane ku. Ba za mu sa bulala, za mu samu ta dogon yaro mu fige mata ganye, mu zane muku duwawu. Wallahi da yara ne ku matasa irin mu, wallahi da yara ne ku, wallahi da yara ne ku matasa irin mu ko, wallahi al'azim da abin da za mu muku kenan. To tsofaffi ne ku, ba za mu iya yin haka ba, saboda iyayenmu in mun tana da farfara da tsufa irin na iyayenmu, ba za mu iya muku haka ba, amma Allah ya isa tsakaninmu da ku. Sannan nan zuwa gaba, ni dai in na dawo na Najeriya, wallahi za mu dinga suing naku ne. Duk wani ɗan iskan da ya ƙara fitowa ya dinga yaɗa mana hatred a cikin yankin nan na arewacin Najeriya, wallahi sai mun shiga kafa ɗaya da shi. Haka kawai. Duk kun bi bayan Allah kun mai da su kwakwalwarsu ta zama useless. Mutum jira yake sai an faɗi sannan ya amfani, ba zai iya je ya duba ba shi ya searching da kanshi ya gani. Ka tambayi mutane, ka je masu shiga ƙasashen duniya, malaman naku ka tambaye su ka ji. Idan suka shiga ƙasashen duniya, in suka je tambaya tambaya suke yi. Signboard ne ko ina gashi nan an rubuta, saboda an san kana da ƙwaƙwalwa ka karanta. Ka je in ka